Dani da kuma kama H hip hop, shiri na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop da Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop, ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop, shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop, wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and a teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin, mu arewa za mu dinga ba ku feeling. Kusa APC mu dinga ba ku chilling. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin na H Hip Hop tare dai da ni dai Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka Kai Kauce. So yau dai wannan dai sabon shirin da ya shigo cikin garin Jos, inda ya shigo cikin wani lungun da mutane ma ba su san akwai waɗansu superstars ɗin a ciki ba, sai mun gangara inda za mu je mu sada ku da waɗansu artist ɗin da suke cikin ghetto, abin da muke cewa ghetto, ba a ma san suna yi ba, amma kuma waɗansu superstars ne da ake ji da su. Saboda haka sai ku ci gaba da bin mu cikin wannan shirin namu na H Hip Hop tare da ni da Nomis G, aka the Hausa Rapper.
You ready? Yeah. I'm into every lane, you can check my gallery. And when I'm killing every game and my niggas wondering, I'm a bad boy. But the game is loving me. I'm traveling, pendaling, I'm niggas calling me. I'm still on the ground, but my niggas loving me. Yes, I'm stuck in the game like a jazz finally. I'm sitting on the throne of history, victory, like the sun ever shining. SQ take the lead. I keep on bringing it, singing it, digging it, telephone ringing it, feeling it, killing it, drilling it, putting it, putting it back to back. I keep on burning like refinery, sitting like a king, and every day I keep on living it higher than the sky, and my niggas going down. Yeah, I wanna make a move. Yes, I wanna make it round, 'cause my silence is louder. Higher than your sound, wanna make the people smile, 'cause I'm better than your clown. Yes, sir.
All right, we going in. Okay, you ready? All right, myself. One, two, I say, I took them on the way. These niggas ain't got clothes. You really need some ride. I'ma take you round the road. Big asshole, you dropping smaller shit. Never gonna make a ball right. I think they need some dick. Really wanna know my name, I never give a damn what I'm doing. Never like I make it steady like a pocket. Everybody wanna come around, wanna give a try, wanna put me together 'cause I'm bigger than I. They call me lyrical musical 'cause I'm killing it. And everybody feel my song 'cause I'm doing it. Doing never, never drop, killing everything I'm doing like a Teletubbies. Everybody wanna know me now like a Teletubby. Do it to my niggas in the hood. Alright, I'm done. Yeah. Okay, next one.
All right, let's go. All right. I'll never let it ball like monkey banana. 'Cause I'm a killing, I will end the flame my flow like Savannah. Just like a breeze, I'm moving at ease, I give them what they wanna. The world my girlfriend always want, the world she can't deny ya. And when I'm speeding around in a race, I make these niggas blind. And everybody wanna know my name as snakes is being tied. Natural picture, I want to read the scripture. It's all about the future. The devil will be captured by Almighty Creator. All right, I'm out, man.
Mic check, mic check. Hear this sound coming. Yeah, with the rap and people understand. Or do with this, then I don't wanna look to the back and if they just happening, people that keep on looking matter. I don't wanna make the murder. I just wanna make you understand what I kept on rapping in on the ground when I kept on busting. Yeah, focus the dream is what down will step this. Everybody knows that what I keep on doing with the night this. We just town now, we walk kids to the back station. You can understand what we kept on doing when moving. Never wanna stop, not keep on rapping on the ground, not keep on moving. Went to the top, anybody's know it's I kept on ride. This is what we doing. What lights are light, what we stepped in. Bamu so, babu yawa, oh, when you understand, this is me, so that's how I do in this. Don't wanna play, so kubuga money, kidding now. Everybody know this when I stop, when the rapping in. This is what we keep on walking out when you hear the sound.
Okay. All right.
Okay. Check. Listen. Okay. Assalamu alaikum, wallahi, this is my Ramadan. Wallahi, my haters go dry like it's the Harmattan. You mad at this nigga, wallahi, jumping Gurara Dam. Now you want to spoil my own blues with your ragga jam? Check. I put a bar 'cause I'm here to win. And then my boss getting spookier than Halloween. Taking out a brain box, picturing my pastor green. Across the green gravels where my grass grows green. Siyasa pass mediocres, wallahi call me Ebola. Wallahi tallahi na riga ku kiran Allah. Wallahi bala'i ta Allah suke kalla. To Allah sa wallahi tallahi suke hala. Listen, check. Adventurous phenomenology. I rhapsodize reality, verbalizing my consciousness. My life is like an open book. Flip to my pages. I roll like a lion, the Judah. I rip cages. They say life is sweet but sour. Samia, my life is adventurous like Chronicles of Narnia. Got me in the project, I'm probably sipping champagne. Ga mu nan muna kiba kamar wata saniya. Yes, and right here we keep chilling, and I'm spitting bars right here. Okay, I lyrically get toxic. Yeah. Verbally emancipated, put a double verse in this rapper, get them incarcerated. Yes, this is connected like scripture over my thought. My lyrical flexibility like umbilical cord. Kai, listen, my eyes red like Gwanda. I'm on the fast lane, sorta like I'm Honda. Google this verse, it can never be a blunder. Smith is the lyrical kung fu panda. Balling in the game, call me Chief Bwanda. Me, I flow insane, take your rappers under. So I break mame, sweeter like I'm Onga. Rhythmical, lyrical, Shango the god of thunder. Hip hop defender, chief and commander, sick of this propaganda like Idi Amin of Uganda. Kai, now with your life be the gamble. If it dey come right here, they form Rambo. I be Commando, I be Rambo, I be Bragado, I be Zambo. You wanna go in? Yeah. You wanna go in?
What's that? Nah, nah. Do we never, never drop a killing that beat, and I'ma do it like a Teletubbies, everybody wanna know me down like a Teletubby, do it the money, get to the hood, and I'm dropping that flow away, give me the beat, I'm about to do it, anytime I step to the block. Okay, they call me Speaker when I do it, everybody know my name. I'm first to and I dope speaker, do it like the game. But listen, I brought the shifts to bomb and bought the train. I'm splitting in the game, and I see it sound the same. But I'm faster like a cheetah, they call me Twisted Sin when I be. I be giving up, I be giving up, I be giving up, I be giving up, I be born like a Caesar. I'm going in, and everybody feel my flow. I said, you better know. I'm going in. Let's go.
You can understand when we're rapping out on the ground. We don't want to say we keep on moving, we just show them. Everybody, we know this. This is what we are aim. This is who we are aim. We keep on moving, we drop pulling rebel, 'cause like we never get on the stop on this. This is what we keep on doing the morning to the night. We steady rapping on the ground. Everybody gets to understand us. We never be like one MC, but you got to stop the listing. Drop on the level, 'cause like we never wanna stop this. Yo, put your hands in the air, you're feeling drops when they're rapping on the grounds like I don't want this. You understand what we keep on doing for the morning, evening. Rapping on the ground, chilling and chilling in there. Everybody knows that what we gonna rock with this. Who's on the mic now?
Okay, check. Listen, I handle my beats where I'm supposed to. Yes, I was born with a crown, like a roaster. Check my flow, niggas better get pace poster. My flow na Chris Brown, your owner Obasanjo style. Listen, see, I was born for a special purpose, and I ain't got time for y'all haters hocus pocus. This game is like a mattress, I call it mocha, and I'm sitting top of the game like the game of poker. So you can board this ark like the Ark of Noah. Dem in the callous and baby, I'm an entrepreneur. See, I get money, my money bigger, sharper than mower. I'm Dr. Smith, AKA Lyrical Jack Bauer. I used to sip Zobo in a mud house. Now I'm sipping Hennessy in a glass house. So don't throw stone, even if they burn you twice. Them burn you twice, you no go ever we right. Kai, girma a cikin garki ban yi kiwo ba. Trailer da siminti ta bi kaina kuma ban ji ciwo ba. Ni ne mai gware da haradu, mai shan shayi da allura, ina karo da roka, maza suna go suna batan basira. Check, and I keep in the boss, I'm getting the crystal and clear. Killing my rest in the right of my prime like Tony. They killing it rare.
Kai, in sa na ba ku microphone ku ja da jan wai, na ba ku je speaker ku watsa mo wai. Okay, break it down, break it down, break it down. Mr. DJ, break it down, break it down. I said break it down, break it down, break it down. Mr. DJ, break it down. Okay? Hey, yo, what's up, man? Guys, handle your microphone.
Yeah.
And I'm coming to these streets. I'm guys.
Yeah,
Yeah.
Yeah, man.
What's up?
Good, man.
That's good, yo.
Mr. Smith.
Yeah.
To, an shigo cikin ghetto.
To, ga mu nan.
Area mun zo mun samu guys ana ta flow.
Yeah.
Menene?
Abin da ke faruwa a area na din kenan.
Okay, abin da ke going on kenan a cikin wannan street din.
Yeah, this is the street.
Nan wani unguwa kenan zan ce?
This is T-Ward. Wannan shine ake kira Tudun Wada, T-Ward.
Tudun Wada. Cikin garin Jos kenan ko?
Yeah, T-Ward. Yeah, cikin garin Jos.
Okay, so su waɗannan guys din kuma fa su wane su wane?
Ha.
Kowa nan shi ma yana ji da kansa kenan is a rapper.
To, in ka ji aka ce maka Jos, the home of rappers and tourism.
Gode.
Everyone is a rapper. Kowa ya rapper ne.
Okay, so okay, let me start from the beginning. Your name?
I go by the name SQ.
SQ.
Yeah, all the way from Tudun Wada. We're representing from here to Lagos to Lasgidi. Everywhere we go, we're going to represent our street.
You're born in Jos?
Yeah.
Okay, then you?
My name is J Town.
J Town.
My name is J Town. I am living in Tiwa.
Yeah, I'm Mr. Sword by name. Okay, yeah, yes, sunana Mr. Sword. Ana kira na Mr. Sword kuma tashiwan Tudun Wada ne. Eh, kuma a cikin Jos ne. Bayan da Jos ɗin kuma ka gane yancin da ababen da suke faruwa shine in ka samu gun mawaki da masu rawa duka suna nan, duk gun tashiwansu ne, kamar ka gane inda saura suka fara, su Tufe, su waye-waye.
Anan suka fara.
Duk anan suka fara.
Irin wannan unguwannin su ma suka fara ko?
Cike irin wannan, yawwa. Yawwa, ka gani, so ka san da cewa Jos gurin zama ne, kuma a cikin Jos ɗin ka gan gun da ake samu matasa maya haka shine Tudun Wada Jos.
Gaskiya ne. To, this is the Mr. Smith, the big rapper, man. How you doing?
Hello, wallahi, man.
To ya, To yanzu to me zaka ce mana cikin area kamar?
Chill. Barkan ku da area na. Wannan area shi ake kiransa T-Ward, Tudun Wada. Mu ne nan kuma mu ne can, kuma ko ina ka je kamar Kanawan Dabo.
Eh, ku ne.
Ba mai gaba da mu.
Gaskiya.
Eh, idan mun taka ta taku.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Eh, to kuma gashi nan muna nan a cikin street namu, muna nan a cikin hood namu.
Gaskiya ne.
Komai da muke yi is hip hop. Look at the environment, ka duba environment din, everything is hip hop.
Everything here is hip hop.
So duk komai da komai da za a yi, we try, muna ƙoƙari mu gan ba mu fita daga ita yankin hip hop ba. So mu hip hop ne, we represent hip hop.
Okay, then sai kai.
Yeah, man. I mean, nigga call Rex Nation on point, man. Na Sunana kenan Rex Nation.
Okay, Rex Nation sunanka? Eh, kai ma ana aka haife ka?
A nan na haife ni Tiwa, girman Tiwa kuma, man.
Okay, kuma kai ma rapper ne kai.
Yeah.
Shi sa na gana ta flows to ba da ma ci.
Yeah, man. Yeah, what it do? This L Snakes, man, in the building.
Okay, your name, your name, your name.
L Snakes, L Snakes, man, the building.
Snakes, ko?
Yeah, man.
Okay, ana aka haife ka?
Yeah, ana aka haife ni a Tudun Wada, na girma a Tudun Wada. Kuma na fara waƙa Tudun Wada. Amma zan gama a Lagos. Daga Lagos sai a da Tudun Wada.
Okay, to
Yawa, haka ne.
Why I say?
Okay.
I go by the name DJ.
Okay, DJ, DJ, You scratch?
Yo. Yeah, wala.
DJ's work, man.
Yeah.
So kai DJ ne?
Wala, sosai ma.
Okay, kai ma ana aka haife ka?
A Tudun Wada, girman Tudun Wada, tashin Tudun Wada.
Ana aka tashi To, yeah.
Yeah, sunana Lil P.
Lil P.
Eh, amma za ka kira shi Liverpool Music Paul.
Okay, that is nice.
Yeah, idan an gaya ma mai rap na sauri duk duniyar nan.
Kamar irin su Twister kenan.
Zo Tudun Wada za ka ga su.
In an zo za a zo a same ka.
Eh, zo Tudun Wada za ka ga su.
Gaskiya ina hakan, gaskiya ina farin ciki inda na zo na sami wannan Smith, ka riƙe min a wannan microphone. So masu kallo dai, muna tare da ku dai cikin wannan dai shirin namu na H Hip Hop. Kar ku manta dai sunana Amina Abba Umar aka Enormous G aka The Hausa Rapper aka Kai Kauce. To saboda haka dai muna dai tare da ku yanzu inda muka shigo cikin Tudun Wada cikin garin Jos, aka nuna muku a underground artist, abinda ake nufi underground artist wanda Allah ya hore musu, kuma su ma sun iya, sun iya, sun iya. Ba wai na can saman bane suka fi su ba, ko ba haka bane? Su ma kansu za su iya tashi inda waɗancan suka je, inda su MI suka je, Ice Prince, JC Jacks, su ma duk daga nan suka fara. Saboda haka waɗannan su ne superstars ɗin mu in the future. A yanzu ma superstars ne su. Sai a ci gaba da bin mu da cikin wannan shirin. Kafin dai, this is our guest of the day, this is Mr. Smith. You know? Yeah. Saboda haka a ci gaba da bin mu da cikin wannan shiri. Ya kar ku kauce.
I'm shining bright like a street light. Everybody looking at me. Everybody looking at me. Moving straight through the limelight. Now it's all eyes on me. Now it's all eyes on me. Shot callers keep calling, calling, calling. Keep on calling me. But don't mess with the mafia. Idan kana so ka je gida lafiya. Don't mess with the mafia. Idan kana so ka je gida lafiya.
Ready for delivery. My mic skills got the wack MC shivering. I'm the ultimate, like my name is Gulda. I'm living life large like the king of Zamunda. Lyric strikes harder than thunder, better than conga, like pepper soup spice with hunger. I'm the little cool kung fu panda. When I'm on the mic, yes, my flow breaks harder. I zigzag and I chick chat, ready to spit track. Sit back, relax, feel my flow going tic tac. I'm intact. I'm a burn tracks, you feel my impact. I'm a referee. If you rap wack, I give a red card. I'm spinning on my lyrical vertical axis, protracted like apocalyptic scene. I'm supreme. I follow my dreams like bitches and cream. If you mess with the mafia, you find yourself in the dustbin. Ni ne Mike Seducer. If you rap wack, step in my zone, I'ma open your mouth to maka tusa. Ni ne dan ubansa, wanda ya ja da ni ya ja da kansa, 'cause I'ma give him brain cancer.
I'm shining bright like a street light. Everybody looking at me. Everybody looking at me. Moving straight through the limelight. Now it's all eyes on me. Now it's all eyes on me. Shot callers keep calling, calling, calling. Keep on calling me. But don't mess with the mafia. Idan kana so ka je gida
Yo, no predicament. I verbally break ligaments. I keep my crucifix burning, call me the rap genius. Plus I keep it platinum. Tic tac like I'm a metronome. I spit venom. I got scriptures in my cranium. I'm your millennium, prime time companion. I'm not an alien. My voice changed like a million. Beware, I smoke MCs like marijuana. Plus I can't do without mic like monkey and banana. I step up, step down like I'm a transformer. I murder competitions, catch me at the front burner. Kai, zaka gwada ai gwanda mota ya buga ka. 'Cause when I rush you, all I'ma do is shoot ubanka. Don haka, I really bring abin da ya kamata. I scatter medulla oblongata, zan ƙone ku da lara, Hakuna Matata. To all my fellas on the ground, I'm taking over the throne.
Masu kallo, muna da tare da ku cikin wannan shirin namu na H Hip Hop, inda muka shiga cikin ghetto area, wato street, muka je muka zakulo muku yaran da Allah ya hore wanda muke ganin su ne superstars a gaba. Saboda haka kun je kun ga inda culture take. Yanzu da still ɗaya daga cikinsu wanda shine Dr. Smith. Shine kuma babban bakonmu na dai wannan sati. Saboda haka yanzu dai muna tare da ku cikin wannan shirin, kar ku manta da ni na Nomis J, Dr. Smith. How you doing?
I dey, I dey, I dey, ina nan.
Yo, man. Gaskiya a cikin street yau na ga abubuwa, na ga movement, na ga masu brain. Ka san abin da ya burge ni ne a cikin street nan duk gabaki ɗaya, wato the culture din, ka gane? Wanda anywhere you looks, everywhere looks hip hop, ko ina kawai kaman hip hop kowa ma ya zama, da masu kayan miyan da masu wane ne, duk kaman ko su ma 'yan hip hop din ne.
Na'am.
Dr. Smith, me ainihin sunanka?
To, ainihin sunana shine Simon.
Simon.
Ainihin sunana Simon. But sunan ita Smith din ma tana cikin sunana, but wani mutum ne ya zo, wani bature ya zo gidanmu lokacin da aka haifa wani, da ya zo ya duba. So da ya gani sai ya ce, to tunda na gama da wa'annan, tunda su neighbors ne, bari in je kusa, tunda makwabta ne. To da ya tafi sai ya zo ya same ni. Lokacin ne na cikin ɗan jariri ta na ɗan
Kana ɗan jinjiri haka, eh.
Wasu waye-waye a ciki. To da ya to sai ya gani sai ce, to tunda ba su sa masa suna ba, shi yana da wani suna zai ɗan suggest.
Okay, shi baturan.
Shi baturan. So aka ce to bari a je a wurin shi, sai ya bani Smith. To ni kuma da na dawo na girma, na ga cewa akwai Simon, akwai Smith. Sai na yi wasu ɗan zaɓowa na ɗan yaƙubo na ɗan jawo ɗaya a ciki.
waɗansu dabaru da waɗansu swaps kenan,
Sai na fara amfani da ita Smith ɗin.
Okay, gunda aka samu ainihin.
A ciki akwai ainihin sunan da nake kira Simon ɗin a makaranta da wasu wurare na amfani da ita. Kuma ka dawo
Kai wani yare ne a Jos?
Yare ta a Jos ta fara daga N, sunanta Ngas. Yare ɗaya nake da Ice Prince, yare ɗaya nake da Yakubu Gowon, yare ɗaya nake da Dimka. So yawancin da wuri ɗaya muka fito.
Gaskiya ne, gaskiya ne, a cikin Jos ko?
A cikin Jos.
Dr. Smith, yaushe kai ka fara wannan music din naka na hip hop? Na san cewa ka san Jos an ce wai the home of music. Ta kuri the home of music da sauransu.
Music.
Shin kai tun kana ƙarami ne kake yin shi ko a daga baya bacin ka girma ne sai ka fara?
Eh to, lokacin da nake ƙarami akwai wani group da muke ake kiransa Lordship. So muka fara rawa muke yi, muka tafi su church muna rawa, muna tafiya wurare muna rawa. A hankali a hankali sai kowa ya zo ya tafi hanyarsa, kowa ya wase. Muka zo muka haɗa wani ake kiransa KSB.
KSB.
KSB. Acronym ne, dan short short da sunayenmu. Wannan mai sai da ya watse. So na zo na gane cewa a cikin ita KSB din da ita Lordship din da muke yi, ni ne mai rap a ciki.
Ok, kai ne mai hip hop rap.
Ni ne mai musu hip hop din a ciki. Sauran rawa suke yi, na dawo sai in dan musu rap, kuma sai in dawo sai su yi rawa. To sai na gane cewa wannan abin ba abin da zan tsaya in bar shi ya wuce ba. Barin ya kumo shi, na cafko shi.
Yau kar ka bar shi to yayi ma nisa.
Ya mun nisa, sai na kawo shi, sai na yanzu ga ni nan ne ke dai a gaban ka.
Ka yi nisa Cikinsa, eh, gaskiya ne, ka yi nisa. Na jima ina jin ka radio stations ana playing, ina ta tambaya.
No.
Da lokacin na fara jin ka ma fa na sha Mode 9 ne yake rap. So because you know you rap.
Yeah, gaskiya ne.
Ka iya rap sosai.
Na gode.
Ba ƙarya.
Na gode.
So daga lokacin da kai haka fara irin zuwa yanzu ɗin nan, ka taɓa zuwa wani abu outside, irin ko Lagos ko wani competition ko wani menene da ake zuwa?
Eh, na gode da wannan tambaya. Year 2000, shekara ta 2000, which is 2000 and 2009.
Okay, 2009.
2009.
Okay.
Akwai wata competition da aka yi a Lagos. An fara a Jos. Ni na representing Northern Nigeria. Starting from daga su geopolitical zones da muke da su. So da na tafi, I had a chance, na samu opportunity da na haɗu da mutane kamar P Square. Muka shiga studio ɗaya tare. Muka yi wani wakan su, Roll It.
Okay, Roll It.
Yeah, tare, but amma aka yi shi wannan na show ɗin ne.
Okay, an yi shi ne kawai na show ɗin.
Domin show ɗin.
Okay.
Yemi Alade, lokacin mun tafi tare ne, she was tana cikin.
Okay, ita ma a lokacin da tana cikin ku?
Tana cikin mu, Yemi Alade.
Okay.
So na haɗu da su, da kuma D1 na Kennis Music.
Yeah, D1, D1.
Yeah, da kuma mutane dai su Jason, wani yana Tinsel, wani su mutane dai da nake haɗu da su, da su actor da actresses, all of them na haɗu da su a wurin. Na je na yi da muka yi a lokacin da ake voting na text message da ake yi. Lokacin nake semi-finals, so wurin da aka drop na. Da na dawo sai aka ce to, tunda ni na representing Northern Nigeria kuma only rapper a cikin competition din, suka kara biya min kuɗin jirgi na koma, sai na je muka recording shi wannan ɗin da muka yi theme song nasu na final song ɗin. Sai muka gama, sai muka dawo Jos. So ni kam na yi tafiye-tafiye ɗan gwargwado na.
Gaskiya ne.
Ɗan inda dai na san.
Gaskiya ne.
Yawwa.
A cikin albums, tun da ka san Jos a gari ne na artists ɗin da suke representing a Nigeria.
Nigeria, haka.
Akwai Jesse Jagz, akwai Ice Prince, akwai AMI, P Square ɗin, all of them duk daga nan suke, su Giyan, su wannan duk daga Jos suke.
Ice Prince, MI.
A waɗannan artists ɗin suna ba ku gudunmuwa irin na janyo na ƙasa su ma su kawo su sama?
To, ka san wani abu? Eh, zan iya ce suna bayarwa a wani gefe, but ka san akwai inda ake yin abubuwa a ko'ina, tana nan kaman clique.
Yeah, kaman clique ne.
Yawwa.
In kana tare da waɗancan za su taimaka maka.
Yawwa, idan kana tare da waɗancan sai a taimaka maka. Don baka da right clique wanda za su ɗauke ka, to haka da ka zauna sai ka yi ƙoƙari kai da kanka, ka ɗan danna wasu abubuwa, ka yi kaɗan wani, ka gane.
Eh, ɗan tapping ɗin Sannan sai a gane cewa wannan za a je da shi.
Na'am, din kai da kanka sai ka nema inda za ka fita. Ba su suna yin su shows a nan, suna ɗan yin shows, amma ba talent hunt ko wani abu ba.
Talent hunt ba.
In sun dawo, kamar shekaran da ya wuce muka yi show da Ice Prince a Plateau Hotel Rock Garden. Ya zo ya yi show last year, shi ya sponsor komai da komai, ya yi show shi, and I guess a show ɗin kamar namun mu biyu ne, because the crowd, mutanen da na pull a wurin daidai ne da wadda shi ma ya pull a wurin.
Ya Yeah, gaskiya.
So abin ya zama kaman show ɗin namu ne ta 50-50 way.
50-50.
Bayan haka akwai mutane da yawa da muka yi show da su, su Mod 9, su yawancinsu. Na tuna lokacin da Lokacin da muka fara wannan abun, za mu dinga yi su MI, Ice Prince, duk za su zo suna ganin mu.
Za su zo suna kallon ku.
Kaga yanzu mu kuma a TV muke kallon su.
Gaskiya ne, kaga.
Amma kaga wannan Arewa 24 da ta zo,
Gaskiya ne.
ta creating wani platform.
Wani platform, wani wuri.
Wani wuri wadda da youth idan baka samu ka tafi ba, za ka ji an yi sata, an yi fada, an baka kuɗi kayi wani abu.
Gaskiya ne.
Kaga wannan platform ɗin da ya zo, sai ya sa mindset na mutane ya fara janyowa.
Ya fara canji.
Idan kai artist ne, sai kai abinka da kyau, za su biyo ka su ɗauka duk abubuwan da kake da shi, sai a nuna.
Banda kamar misali music da kake yi, na san kana wani aiki. Wani aiki kake yi kuma again?
To, ni radio presenter ne. Ina presenting A A Unity FM.
a radio. Wani gidan radio kenan? Ok, Unity FM.
Eh. Ni ina presenting wani hip hop show ana kiransa Jos Express It, kuma awa 1 ake yin sa.
Ok, awa 1 ne.
Awa 1 ne, aka fara daga 5:30, sai a can gaba kuma wata 6:30. Awa 1 kenan.
Ok, to kaga, amma me ka karanta a school, a makaranta ba?
Ni graduate ne mass communication, communication art.
Ok, daidai layin ka ne. Dama every mass communicator is an entertainer.
Yes, definitely.
Dama an ce duk wani dan mass communication zai iya komai ma na wani abu na entertainment.
Na'am.
Shi yasa kaga kana music kuma sannan kana aiki a gidan radio.
Definitely.
You know, it's a good idea. Kuma wannan zai dinga taimakawa a kai kanka ma.
Good.
Ka gane, mutane suna ci gaba da feeling ɗinka da sauransu. Dr. Smith, akwai wani irin ƙalubale, irin kamar misali irin ƙalubale, irin struggle mai irin wanda yake kawo muku matsala a cikin waɗannan harkoki naku na music?
Akwai su, kaga na ce
Akwai su da yawa.
Akwai su da yawa.
Gaskiya ne.
Kaga ɗaya, idan ka ce kana so ka yi abubuwa, ka yi wata video of standard, Ka ce za ka tafi can ta ƙasa, ta can ta Lagos, za a karɓa miliyan 10 ko miliyan 5.
Of standard.
To idan kuma za ka fara a nan inda kake, kaga kamar Jos, kamar ita ce factory da ake manufacturing abu. Sai kuma Lagos ita ce market, Abuja ita kuma ita market, Port Harcourt market. So kafin nan ka samu ka wasu ka yi abubuwan da aka yi, ka fita a cikin wannan kalubalen da kake da ita.
Wannan abu nan Aiki ne.
Aiki ne.
Gaskiya ne.
Kuɗi, za ka je wurin producer, ba kamar ball ba ne ka samu fili kawai ka je ka buga ka dan winsa abubuwanka. Amma wannan za ka je studio, za ka biya ka record, ka yi mai, kafin nan mutane su so wani abun kuma ma dai ma wani su mai suna jin kamar ya ce, "Ai, wannan wakan ma ba daɗi."
Kaza, eh, kaza.
Ba su san kuɗi ka yi amfani da ita ka je ka yi komai da komai ba.
Sai kuma ka gama zama superstar din, sai su zo su dinga nuna kuma ai kai ne, abokina ne."
Sai su ce, "Ah, nawa wannan Wannan antin maman brother sister na ne mata ai.
Gaskiya ne.
Wannan kuma ai, wannan kuma daga baya yake.
Eh, gaskiya.
Ka gani, akwai kuɗi ne kam, kuɗi ita ce, in fact, kuɗi ne ita ce kalubalen da muke encounter a cikin wannan music.
Gaskiya ne.
Idan kana so ka kai inda za ka je a rayuwar nan, ka zauna, be humble.
Gaskiya na, be humble shine wannan kiran da kake yi kenan ko?
Kiran da nake yi, kowa ya yi humble.
Gaskiya ne.
Babu pride. Idan baka aje pride a gefe, za ka tafi wurin da kake so.
Gaskiya ne, za a samu a ci gaba ko? To, masu kallo dai, muna dai tare da ku dai cikin wannan shirin namu na H Hip Hop, inda shirin nan dai ya zo ƙarshe dai. Kar ku manta dai, suna na Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka Kai Kauce. Sai kuma sati na gaba inda za mu sake sada ku da waɗansu a sabon shirin kuma da kuma sabon superstars da za mu kawo daidai a cikin wannan zaure na H Hip Hop. Saboda haka ku basar dai, baran ɗan kora shayi.
I say H hip hop.